Kalaman ka daɗi shi yasa nake so na zauna tare da kai. Taka a daidai mai kima cikin samari san babu ya kai.
Ranar Asabar 14 ga watan Janairu shekara ta 2023 aka ɗaura auren Ango Lukman da amaryarsa Hafsat. An ɗaura auren da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Sasif da ke Gama a ƙaramar hukumar Nasarawa. 'Yan uwa da abokan arziki sun halarci ɗaurin auren, sun taya ango da amarya murna. Ango Lukman ya mika saƙon bangajiya ga ɗaukacin al'umma da suka halarci ɗaurin auren da ma waɗanda suka turo da addu'o'insu. Ga abin da ango yake cewa. Me za ka ce a wannan rana, ango?
Wannan rana ce ta farin ciki a duniya. Allah, ina murna, ina bangajiya, ina gode wa Ubangiji da Allah ya nuna min wannan rana wacce 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin al'umman da suka halarci wannan ɗaurin aure nawa rana 14 ga watan Januwari 2023, ni Lukman Ibrahim Badamasi da amaryata Hafsa Adamu Hassan. Ina wa dukkanin al'umma da suka zo wannan taro nawa bangajiya, ina wa kowa Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya bar zumunci. Duk abin da na samu, Allah ka taimaki kowa da kowa. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Wani irin farin ciki zaki nuna a wannan rana ta ɗaurin aure, musamman 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan ɗaurin aure na ɗanku?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah, Allah mun gode maka, Allah kai ne abun godiya. Masha Allah, mun gode, mun gode da 'yan uwa da abokanan arziki da suka zo suka nuna farin cikinsu a wannan taron biki na ɗanmu. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarsa, mu kuma Allah Ubangiji ba su zaman lafiya shi da matarsa. Allah Ubangiji ya sa ya yi kenan. Mun gode, mun gode, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, aikinku Allah Ubangiji ya sa ku gama lafiya.
Za mu so mu san suna.
Sunana Hajiya Hadiza Yahaya Abubakar Inda ba gidan Baba mai mota.
Na'am, to muna godiya.
Rabbi Allah shi za ya karɓa.
Wani irin farin ciki za ka nuna a wannan ranar ɗaurin aure da aka yi, musamman 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci ɗaurin auren ɗan uwanku?
Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh. Sunana Sadi Sale Tahir. Dan uwa kuma ga ango Lukman Ibrahim. So muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah ya kama wannan rana mai tarin albarka. Mana yawa baƙi da suka zo da 'yan uwa da abokan arziki fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba da lada. Allah kuma ya kai na nesa gida lafiya. Su ma dai wanda suke a gidan Allah ya dawwamar musu da lafiya. Iyaye kuma da suka ɗau nauyi da sauransu da duk wanda ya ba da gudunmawa daidai da ta zuwa gurin ɗaurin aure, mu ne masa fatan alkhairi. Wayanda bikinsu kuma aka yi, Allah ya sa albarka, wanda kuma bai zo ba su ma muna musu fatan Allah ya kawo shi da alkhairi. Muna matuƙar.
So wanne kuma shawarwari kake da shi ga ango da amarya?
So shawarar dai bata wuce ɗaya zuwa biyu ba. In aka ce rayuwa ta aure, babban jigon abin da yake riƙe da ita bai wuce haƙuri ba. Ina ba da shawara ga amarya da ango su rungumi junansu domin ba su da wanda ya wuce junansu yanzu. Abin da ya kamace su shine su haƙuri da juna kuma su zama junansu su ne abokanan shawarar junansu. Ko matsala suka samu, su yi ƙoƙari su tattauna a junansu domin su solving ɗin wannan matsalar. Saboda yanzu ba wanda ya kai su kusanci da junansu, sannan kuma su yi haƙuri da juna.
To muna godiya.
Yawwa, mun gode sosai. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kai ma mune maka fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Iye, kalaman ka daɗi shi yasa nake so na zauna tare da kai. Taka a daidai mai kima cikin samari san babu ya kai. Murmushin ka ke sa mauta idan har ina zaune tare da kai. Dacen masoyi mai daɗi, zuciya ta aminta da kai. Kai nake so nake ƙauna. Da saurayi ka zama zaɓina. Na mallaka maka ruhina, kai na baiwa linzamina. Ja ni ɗauke ni muje lambu na so da ƙauna mun dace. Iye, kalaman ka daɗi shi yasa nake so na zauna tare da kai. Taka a daidai mai kima cikin samari san babu ya kai. Murmushin ka ke sa mauta idan har ina zaune tare da kai. Dacen masoyi mai daɗi, zuciya ta aminta da kai. Kai nake so nake ƙauna. Da saurayi ka zama zaɓina.
Biya kai. Murmushin ka ke sa mauta idan har ina zaune tare da kai. Dacen masoyi mai daɗi, zuciya ta aminta da kai. Kai nake so, nake ƙauna.